To, bambancin ICPC da EFCC shine ita ICPC hukuma ce da aka kafa ta domin ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa a ma'aikatan gwamnati. Ita kuma hukumar EFCC hukuma ce da aka kafa ta da yaƙi da zagon ƙasa ga tattalin arzikin ƙasa, whether a gwamnati ko kuma a wata hukumomi masu zaman kansu. Wannan shine babban bambanci tsakanin ICPC da EFCC. To gaskiya matsalar cin hanci da rashawa daga lokacin da zama shugaban ICPC shine ana sallah ba a magana. Wato matsalar babba ce, domin wato ko a zuwa na zuwa yanzu wato akwai wato matsaloli da yawa na cin hanci da rashawa wanda muka yi bincike a kai, wanda wasu mun kai su kotu. Wannan matsaloli sun haɗa ga mutanen da aka gurfanar a gaban kotu da karkatar da kuɗaɗe, wanda kuɗaɗen nan wasu ana maganar biliyoyi ne na naira, har zuwa kan wato mutanen da aka ba da diapers, irin abin da ake baya ake sa yara ƙanana a jiki. A samu wani ma'aikacin gwamnati a karkatar da diapers ɗin da aka bayar domin a taimaka wa ƙananan yara wanda iyayensu ba su da halin saya. Da kuma direbobin da aka ɗora musu kayayyaki irin na tallafi da ake baiwa na abinci, ka tarar akan hanya sun tsaya sun rage yawan buhunan da suke kan wani abu. So matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya daga lokacin da na zo zuwa yanzu gaskiya matsala ce babba. Ba na so in ba da adadi da ban tabbata ba, amma na san gaskiya akwai mutane da yawa waɗanda kotu ta yanke musu hukunci. Akwai kuɗaɗe da yawa da muka ƙwato a hannun mutane da suke biliyoyin naira ne, da kuma kaddarori kamar gidaje wanda duka muka ƙwato a hannun mutane waɗanda haka suke hannun hukumar ICPC. Wasu already an je kotu, wasu kuma muna ƙoƙarin kai su waɗanda ake zargi da ɗaukar irin waɗannan abubuwa da ba nasu ba zuwa gaban kotu. So wannan abu ne da nake alfahari da shi, domin inda ba don mun yi wannan ƙoƙarin ba, da waɗannan kuɗaɗe za su zirare ne su shiga wani hannun da gwamnati ba ta iya samu ta yi amfani da su domin wato raya al'umma ba. Irin wannan kuɗaɗe abin da ake da su ana mai da su a asusun gwamnati ne. Akwai asusu na musamman a babban bankin Najeriya inda nan ake zuba waɗannan kuɗaɗe. A ƙarshe aka gama shari'u a kansu, za kuma a mai da waɗannan kuɗaɗe na Consolidated Revenue Fund, wato kuɗaɗen haɗaka na ƙasa gabaki ɗaya wanda za a yi amfani da shi domin raya ƙasa. Sannan doka ta ba da dama cewa duka hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa idan suka ƙwato irin wannan kuɗaɗe suna da wato 2% na wannan kuɗin da za a ba su domin su yi amfani da shi wajen ci gaba da aikin da suke yi. So gidaje idan an sayar za a saka wato kuɗaɗen a wannan asusu da yake babban bankin Najeriya. To ta inda ta shigo ciki shine muna da dama wajen wato binciken abin da ya shafi mutanen da suke amfani da makamansu domin su aikata abubuwan da ba daidai ba. So ta wannan ɓangaren muka zo, domin yawancin waɗanda suke waɗannan abubuwa wasu shugabanni ne a ma'aikatan gwamnati, wasu shugabanni ne a makarantu na gaba da sakandare da sakandare ma har da ma misali makarantun primary school inda ake cin zarafin wato mata. So a nan ne muke amfani da wannan dokar cewa duk wanda ya yi amfani da damarsa ko ofishinsa ko muƙaminsa domin ya ci zarafin wata, so muna da dama mu bincike shi sannan mu gurfanar da shi a gaban kotu. Idan za ki iya tunawa, a kwanan nan akwai wani Farfesa wanda muka gurfanar da shi a gaban kotu saboda ya ci zarafin ɗalibansa a wata jami'a a kudancin Najeriya, wanda har yanzu ana yin shari'a kansa. Kafin shi ma haka akwai wani Farfesa shi ma a wata jami'a shi ma wanda aka gurfanar da shi a gaban kotu na cin zarafin ɗalibansa, wanda shi an yanke masa hukunci ma. Za ki iya tuna a satin da ya wuce mun yi taro tsakanin hukumar ICPC da ma'aikatar ilimi ta ƙasa da ma'aikatar mata, inda muka zauna muka kalli wannan matsala ta shi cin zarafin Wato 'ya'ya mata a makarantu, wanda yake mun wannan taro ya samu halartar wato kwamishinonin ilimi kusan sama da 20 a sa'in da muka tattauna abu domin mu ga za mu shawo kansa. Zan iya tuna wanda wato shugaban kamar ko makarantar sakandare ko primary school da aka gurfanar da shi ba. Amma na san cewa da akwai irin waɗannan matsalolin da suke faruwa a makarantunmu da na ƙananan makarantu da kuma kamar a su a secondary. Ta inda ake yi shi na farko, akwai wanda suke kwarmata irin waɗannan matsaloli. Sannan iyaye ma suna kawowa. Wani lokaci ma za ka tarar cewa daga cikin ma'aikatan da suke a makaranta suna kawo irin waɗannan bayanai na cewa ga abubuwan da suke faruwa. To, wannan aiki ne da yawanci muke bibiya wajen idan an yi gabatar da kasafin kuɗi, sannan kuma an ba da ayyuka, kuma sannan ayyukan an yi su. Muna bin mazaɓu inda aka ayyukan mu tabbatar cewa yanda aka zayyana aikin za a yi shi da kuɗin da aka biya da yanda aka yi aikin an yi shi kamar yadda aka tsara. Idan ba a yi shi ba, muna tabbatarwa cewa ɗan kwangilar ya koma ya aiki kamar yadda ya kamata. In kuma misali an karɓi kuɗi ba ya aikin ba, ko dai mu sa ɗan kwangilar ya dawo da kuɗin ko kuma ya koma ya aikin. Sannan kuma in ta kama ana gabatar da waɗanda suka yi abu ba daidai ba irin wannan a gaban kotu. Daga zuwa na zuwa yanzu na san mun bibiyi aiki sama da 1,000 da wajen 700 irin waɗannan ayyuka na mazaɓu, waɗanda da yawa daga ciki wato mun wato saving gwamnati kuɗaɗe da yawa, wanda inda ban bi su ba wasu ayyukan ba za a yi su ba, ko kuma wasu ayyukan wanda aka yi su ba daidai ba, saboda bibiyar da muka yi ya sa wato an yi aikin kamar yadda ya kamata. Domin shi amfanin wannan abin shine dama mu tabbatar cewa mutane sun samu ayyukan raya garuruwansu da abubuwan da ya kamata, saboda ya zama cewa ba a bar mutane sun karkatar da kuɗaɗen da aka ware domin aikin raya al'umma ba. Gaskiya ni abin da na fahimta shine wato matsala ce ta son zuciya. Yawanci za ka tarar cewa su 'yan kwangila da aka ba su aiki su ne waɗanda ya kamata su yi waɗannan ayyukan. So amma maimakon su yi aikin wasu, sai ko su je su yi aikin da inda bai dace ba, ko kuma kwata-kwata ma wani za ka je ka tarar aikin ma bai yi shi ba. In ka bibiya sai in ka je za ka je ka tarar misali an ce a gina aji guda ɗaya, sai ka je a guda biyu misali ko guda uku, sai ka je ka tarar an gina guda ɗaya. Wani wurin ma za ka je ka tarar cewa ba a gina ba, ko kuma a ɗauki aikin da ya kamata a yi a wuri kaza misali a kai shi wani wurin daban. Ko misali mutum ya ɗauki aiki a ce kamar na ruwa, maimakon ya je a gurin da ya dace sai ya je ko a gonarsa ko a wani wuri wanda yake nashi. Duka irin waɗannan abubuwan za ka ga akwai su wanda suke faruwa a wurare daban-daban. To da ba za ka ce wasu daga cikin 'yan majalisu ba su da laifi ba, domin ya kamata a ce su bibiya su tabbatar cewa aikin nan an yi su a yanda ya dace a wuraren da ya kamata, da kuma ma'aikatan gwamnatin da ya kamata su bibiyi aikin na ma'aikatan da suke wato ma'aikatan da suke aiwatar da wannan kwangilolin. Su ma wasu za ka tarar cewa maimakon su tsaya su yi abin da ya dace sai kuma su bige da yin abubuwan da suke ba daidai ba. Na farko akwai wato abin da muke kira Anti-Corruption and Transparency Unit Act 2. Wani ɓangare ne a ma'aikatu inda ma'aikatan wurin ne suke duba abubuwan da suke faruwa a wurin, akwai matsala za su kawo mana bayani, sannan ma'aikatanmu na zuwa a wuraren su ga me yake faruwa. Sannan an zo za a yi kamar maganar kwangila, ma'aikatu suna kiran mutanen mu zo su duba su ga tun daga yanda aka buɗe takardun kwangila da yanda aka ba da su, inda akwai matsala za mu ba wa shugabannin wuraren shawara cewa gashi, in kuma akwai abin da yake ya saɓa doka mai bincike inda ya kamata kuma a gabatar da mutum a gaban kotu a gabatar da shi. To gaskiya ban taɓa samun irin wannan abu, kuma za ka tarar akwai wuraren da ma'aikatan wurin ne da kansu suke rubutawa cewa ga abu kaza ya faru.
Magana ta gaskiya, wato matsalar cin hanci da rashawa ta shiga cikin jininmu sosai, wanda yake yanzu a Najeriya duk mutumin da ya ce a yi gaskiya, a kwatanta gaskiya, to ana ɗaukar sa a wani mutum ne bauɗaɗɗe, wani mutum ne wanda yake wato mai matsala, wani mutum ne wanda yake kwata-kwata mutane ba su son ganinsa.